Abin da muka zo nema za mu samu? Ai kuwa za mu samu, bara dai malam ya fito.
Samu in karasa. A yara, ku kuma lafiya ku tsaya kerere a gaban ƙofar gida?
Malam, mu masoya ne.
Masoya?
Muna so ka da mu manya saboda mu aure.
A to, alhamdulillah, masha Allah. Mu in dai akan aure ne, duk wani irin aiki aka ce me akan aure za mu yi wannan, alhamdulillah. Menene sunanka? Umar. Kefa? To, kun shirya zama manyan? To. Alhamdulillah. Malam Umar, Malam Umar.
Dama kai a haka za ka zama idan muka girma? Matsiyaci da kai, wallahi tallahi ba na su malam, kamar da mu yaran mu.
Siyama ta.
Wallahi tallahi sai an mai da mu. Wallahi sai an mai da mu, baka isa ba.
Haba Siyama.
Ka ce mu wani haba, wallahi ba na su ji ka fa kazami da ka ko kyan ganin mu nan ne da kai. Gaskiya malam ba zan iya kamar da mu ƙananan yaran mu, gaskiya ba zan iya ba.
A mai da ku?
A'a.
Kamar ya ka a mai da mu, wallahi malam kamar da mu, ni ba zan lamunta ba, kamar da mu yaran mu. Ka ba ka gan shi ba ne?
A mai da ku?
To ya zan yi tunda ta ce a maida?
To, shikenan ko? Ni ina sauri zan karasa masallaci. Na fita haƙƙin ku.
Hawa masoyiya ta zaki maka. Kai waye ne masoyiyarka? Na lura kai matsiyaci ne ko ka girma.
Wa inna ilaihi raji'un. Da gani baban shi ne ya rasu.
Wannan maman shi ta rasu gari. Eh? Maman kai ta rasu ko?
Malam, lafiya kake zaune kake ta shiga kuka a nan?
Eh, ruwanki da ni.
Me ya faru ƙato da kai kana zaune kana ta zuba kuka, me ke damun ka?
Allah.
Malam, lafiya?
Eh?
Lafiya malam?
Malam, ina ruwanka da ni? Ni kun dame ni aba. Wanda ya zo.
Malam, kana ta kuka a gefen titi, dole an ganka tambaya mana ce lafiya.
Ba ruwanka malam, ba ruwanka, ka bani da abin da ke Wayo!
To Allah, to Allah ya sauke.
Wayo! Allah.
Akan malam kace kuka?
Tik atik mutane ma sun zo sun yi da ni su ji me yake faruwa da ni, na ki faɗi musu ban na ke tsamurmura.
Magana fa nake yi.
To tun da kin matsa, zan faɗi miki abin da ke damuna. Aure aka mun. Aka aura mun zan kaɗai ɗaya budurwa. Fara, doguwa, 'yar siririya, sannan kuma shuwa Arab.
Shi ne kuma kace kuka?
Dole yi kuka yarinya, Allah dole yi kuka. Ai ba wannan ba ne ma kaɗai ya sa ni kuka. Kullum idan na tashi da safe, sai ta kai min ruwan zafi mai ɗan ɗumi. Na yi wanka, wani sa'in ma ita take mun.
Duk da haka kuma kace kuka?
Dole yi kuka, duk da hakan dole yi kuka. Bayan ta mun wanka, ta mulke ni da mai. Sannan kuma ta dafa mun shinkafa da miya da kaza. Shinkafa kaza. Sannan kuma ta soya mun chips, doya da kwai kenan ko?
Ba abun kuka ba ne.
Ai ba shi kaɗai bane yarinya. Wallahi ba shi kaɗai bane. Bayan ta mun wannan goma ta arziki, sannan kuma in na tashi bacci za ta yi min fifita. Har sai na yi bacci ta fifita ni wallahi.
Kina duk da haka kace kuka?
Zan yi kuka, dole in yi kuka. Tun jiya ne na fito, da na fito wai in ɗan zo in ɗan yi shawagi. Sai kuma na manta inda gidan yake.
Tab, kana zuwa.
Eh?
Kana ruwa kusa da musu bireka.
What?
Kamar za ki fita gida sai ki da zai ki.
Baba, Baba, Baba. Baba, har yanzu mama bata baka abinci ba ko?
Wallahi yunwa nake ji Islama. Inda ka san hanji na zai fita.
Baba, idan mama ta ci canza halinta ka karo aure.
Eh? Wai me nake ji kuna faɗa? Ko dai kunne na ne bai ji da kyau ba.
A ABCD ne ko koya mata karatu. Kin gane in aka ce
Dala yi min shiru. Ba ABCD ba, Allah ya sa alifin ba'un kake koya mata. Ke dan ubanki ni zaki ma munafunci? Ni? Kike ce a ƙago min kishiya? To ka je ka ƙago min kishiya. Ba ma da ita zan yi ba, ni kai ne daidai ni. Mai gida ka kawo min kishiya. Wallahi mai gida ka san waye a gabanka. Kai ba kai ba ma, dangin ka ma ba su ishe ni kallo ballantana kai har kana maganan wai za ka ƙaro min kishiya. Wallahi baka isa ka je ka ɗauko wata 'yar iska ka rabi ka kawo min ita a cikin gidan nan ba. Idan kana ba mu kuɗin cefane ₦30, ka ga gaba gaba sai ka ba da goma goma. To ka kiyaye ni. Ke kuma dan ubanki har ni zaki ma munafunci ko? To ban bashi abincin ba, ki shiga ɗaki ki ɗauko wanda ubankin ya kawo, wanda yake ba da 30 30, sai ki kawo mai ki bashi ya ci. Ko a man kishiya. Hey! Ka ce zaune zaune tsaye bata kage ba a cikin gidan nan kenan. To ka je ka ɗauko min kishiya ka kawo min ita. Wallahi tallahi da daga yau har duniya ta ƙare ka daina samun zaman lafiya. Sai an yi magana ka ɗauka buta sumimi sumimi kamar tsohon munafi ka ce za ka je bayi. To ka tafi, ka je ka dawo, wallahi yau za mu zuba ni da kai. Ke? Ke kina so in yanka ki ne? Kina son in yanka ki a cikin gidan nan? To ma ƙara gani ina cikin ɗaki baban naki na waje ki riga na fitowa, in ƙara gani. In ƙara gani. Wuce ɗaki ma in aikan da minki ba za ki je ba. Ka ji yarinya. Oh, ni yan nan in
Ladidi. Ladidi. Wannan rigan sai wari yake. Wallahi sai wari yake. Gashi. Da Allah a wanke shi. Kin san cewa in ba shi na sa ba ba na jin daɗi. Haka ne ko? A wanke shi da Allah. Yawwa. Na ji ana sallama da ni a waje, bara in fita in ji me yake faruwa.
To shi kenan, sai ka dawo malam.
Yawwa. Yawwa.
In Allah da kafin ka dawo an wanke.
Yawwa, na gode. I love you. Ya. Yawwa. Oyo. To sai na dawo.
Sai ka dawo.
Yawwa, sai na dawo.
To sai ka dawo.
Yawwa.
Allah ya tsare.
Sanu. Lafiya lau. Lafiya lau. Na gajiya, sanu. Ya kai?
Eh, wallahi dalilin zuwa mu shine wannan saurayi da budurwa ne.
Eh.
Ni yana gani suna ta faɗa har dambe abu da kai musu.
Suna faɗa.
Wallahi da ƙyar na samu na raba su.
Kai.
Shi na kawo su da biyu.
Waras da idan ka don ubanka. Me ya haɗa ku?
Daman mai unguwa, ita wannan yarinyar budurwa na ne. To ta ce in siya mata abaya da sallah. Ni kuma ba ni da halin siyan mata gaskiya. To akwai yajin da nake matuki, sai ta bani wanki da guga. Ta ce da ta bani wanki da guga, ni kuma sai na ɗauko kayan nan na kawo wannan yarinya akan za ta yi amfani da shi bayan sallah, za ta dawo man da shi in maida ma matan nan.
Soyayya dai ya ɗibe ka.
Yawwa.
Eh.
To kuma wai sai da na zo shi ne take gaya min cewa wai ta sai da guda uku, guda uku kuma guda saura guda biyu tana guga kuma sun ƙone.
Kuma kayan ne masu tsada.
Kuma kayan ne masu tsada a baya, kowanne zai iya kai kimanin ₦50,000.
Ya? Ke ya aka yi ya kika yi da abu?
To, mai gari ya zo, na ce mai ina son abaya da sallah. Sai ya kawo min abaya guda biyar, ya ce min wai bayan sallah in maida ma. To kuma kaga saurayi na ne. Ta yaya zai kawo min abu kuma ni na mai tunanin ko da wasa yake min.
A dan iska ne. Dan iska ne, wannan dan iska ne. Wannan
Da wasa yake min, shi yasa kuma sai na zo aka dan samu matsala a gida dai. To kaga iyaye za su ce kana da abun kuɗi. Ka zauna abu ya faru.
Haka ne.
Shine na siya, to ni ban san haka.
Yanzu za a dan samu wani abu a cikin ragowar kuɗin?
Babu.
Kai, wannan dan iska ne, za ka iya fashi. Kai dan iska ne. Kai Allah sai ya tsine ma da ubanka. Kai da ku tafi a nan ku isa.
Ni fa taimako ne.
Kai. Ke zo. Za ku tafi mana. Ku tafi. Ku tafi. Ɗan jakar uba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na gajiya. Lafiya lau. Kanu ko? Yawwa.
Wannan yarinyar ce muka tsince ta. To an tambaye ta iyayenta.
Me yasa kuka tambaye ta? Wannan hurumin ka ne ka tambaye ta ko hurumin mai unguwa ne? Ba san kana shiga mun katsalandan a cikin aiki na. Ni ne mai unguwa a wannan garin. Sannan kuma lokacin da ɗan kulkut ya ɓace, iyayen shi aljanu suka zo wajen nan. Baban shi ina jin sanda na bashi buhun kwaki, buhun garin kwaki sama da loka 6. To don haka yarinya nan duk yanda aka yi na gano iyayenta, to karanci in ba su sha loka 8 ba, to 9 za su sha. Ka daina shiga mun aiki. Ke, me sunanki?
Baby.
Baby. Me sunan babanki?
Honey.
Honi. Me sunan mamanki?
Sweetheart.
Sweetheart. Kaji ba. Wannan yarinyar ba a gane ta ba. Kawai a batta a gidana, in ta girma na aure ta.
What?